Kai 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 kai.
Lafiya mai gida, na ga sai tsaki kake ta yi kai kaɗai.
To ba dole ba, a ce wajen sati 2 duk shirye-shiryen da nake kallo suna wuce ni?
A'a, dakata mai gida, abun ba na tashin hankali ba ne.
Oho, kina nufin laifina ne?
Mai gida, kana yin abu kaman kai ma wani bako ne a garin nan. Baka da labarin Women 24 TV masu nishaɗantar da jama'a akan kowane irin shirye-shirye?
Women 24 TV group WhatsApp da na sani da Facebook har ma da YouTube.
Tabbas mai gida, Women 24 TV suke kawo dukkanin shirye-shiryen da ke wuce mu waɗanda ba mu samun daman kallo, kuma ba sa gajiya wajen tura shirye-shirye kamar haka, musamman Tarkon Ƙauna da kuma Daɗin Kowa, ga kuma Safni Suhani, ga kuma Jamai Raja, Gidan Badamasi da kuma Agent Ragab, har da Kwana 90, ga Akushi da Rufi, yadda ake girke-girke. Women 24 TV WhatsApp group ba su tsaya a nan ba, suna turo da audio novel Hausa da kuma Hausa novel da video makeup da kuma yadda ake gyare-gyaren ni'imar jiki na mata. Ga cooking video, yadda ake girke-girke domin nishaɗantar da mai gida, ga kuma yadda ake koyar da ɗaurin ɗankwali.
Tarkash.
Women 24 TV group ne a WhatsApp wanda suke tura dukkanin shirye-shirye domin nishaɗantar da ku. Don ƙarin bayani za ku iya kiran lambar waya kamar haka: 09030159301. Women 24 TV, mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu mai farin jini mai suna Zauren Nishaɗi. Shirin da yake kawo muku karatun littattafan Hausa masu matuƙar ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Woman 24 TV ce ta ɗauki nauyin kawo muku, ƙarƙashin jagorancin Hayatu Baba Zubairu wanda aka fi sani da Yaya Hayat. Muna nan a cikin wannan ƙayataccen littafin mai suna A Tausaya wa Juna na Aisha Ali Garkuwa. Ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Sunana Bilkisu Gimbiya. A yi sauraro lafiya. Aisha ta kalle su duka ta ce, da farko dai zan ce da ku abin da kuka yi ba kuwa mazanku adalci ba. Don wannan sirri ne wanda ke tsakaninku, sirrin mazanku ne, sirrin gidajenku ne. Bai kamata ku fito kuna tada shi a unguwa ba. Tabbas ba abin da zan ce da ke Maryam sai dai na ce da ke Allah ya baki ladan haƙurin da kika yi, kuma Allah ya fahimtar da mijinki, Rabbi ya sa mai tausayinki cikin ransa. Don haƙiƙa rashin tausayawa juna da wasu maza ke gwadawa matansu yana jawo rashin jituwa. Shiru Maryam kam ta yi cikin jin sanyi na ratsa ta a ranta, duk zafin da take ƙunshe da shi ya fara tafiya a ranta. Kuwa gode wa Allah take da ya haɗa ta da Aisha, ƙawar kirki, ƙawar mutunci da amana, ƙawar da take biɗar a gudu tare a tsira tare, don da wata ce sai dai ta ingiza ta. Cikin sanyin murya ta ce, Aisha, na gode da tunasarwa, insha Allah zan riƙa tsare sirrin gidan aurena. Zan riƙa addu'a Allah ya fahimtar da Yaya Umar. Murmushi ta yi cikin juyawa gun Ruƙayyat ta kafe ta da ido cikin yanayin kin ban mamaki kin kuma ji kunya har gaban Allah. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan Ruƙayyat ta katse ta cikin yin ƙasa da murya gudun kar innarta ta ji su. A hankali ta ce, Ke Aisha, fahimci ba za ki gane abin da nake ji ba, don ke komai a wadace kike samun shi, shi yasa kike gani kamar wani mugun abu nake yi. Ita ma Maryam don matsalar ta ƙarama ce, shi yasa bai damunta sosai. Cikin ɗan ɗaga murya Aisha ta fara magana, don so take inna ta ji su, tunda ta fahimci Ruƙayyat na tsoron innar ta ji. Ta kuma gano duk tsiyar wa Bashir inna bata sani ba, don da ta sani da ta ɗauki mataki. Cikin tsare ta da ido ta ce, Ruƙayyat, ki ji tsoron Allah, ki tuba, ki koma wa Allah.
Ki sani abin da kike yi kina saɓawa dokokin Allah. Ki sa a ranki shi aure ibada ne, ki ɗauke shi a matsayin bautar Ubangiji. Ki cire wa ranki cewa shi aure sharholiya ce, ki daina ɗaukan gidan aure wurin shanawa ne, ki sa a ranki aljannarki kike farauta. Ruƙayyat, wallahi ki nemi gafarar mijinki tun kan lokaci ya ƙure miki. Kin fi kowa sanin kina cutar da zuciyar mijinki da mugayen kalamanki. Shin wai Ruƙayyat, ina iliminki ya tafi? Shin kin manta ita wannan duniyar ba komai cikinta sai ruɗu? Shin ko mata'ul hayat ke ruɗanki? To in ma shi ne, ki sani rayuwar ƙyale-ƙyalen duniyar nan ba madawwama ba ne, ki sani ƙyale-ƙyale ƙalilan ne. Ki tuna cewa dama ita wuta an kewaye ta ne da ababen ƙawa da more rayuwa da sharholiya. Ita kuma aljanna an kewaye ta ne da abin da rai zai riƙa ganin takura ne. Ruƙayyat, shi haram sauƙin aikatawa ne gare shi, shi ko haƙuri rahama ne a rayuwar duniya da ta ƙiyama. Hannu ta sa ta dafa kafaɗar Ruƙayyat cikin sanyi ta ce, Ruƙayyat, ko kin manta gidan annabinmu ma abin koyinmu, akwai lokacin da rayuwa ta yi musu tsanani har ta kai sai da aka yi kwana 3 ba su ɗaura tukunyar girki ba. Kin yi karatu, kin san yadda a wannan lokacin matansa ɗin suke haƙuri da gode wa Allah da wannan jarabawar, amman wai ke da baki yi ko da wuni ɗaya baki yi girki ba, wai a hakan kike gaza haƙuri da tausayawa ga mijinki? Shin da kike cewa batun kayan sallah da ƙyale-ƙyale, shin ki tuna matan annabinmu abin koyinmu a lokacin da su suke ganin a matsayinsu na matan shugaba amman ba su da kayayyakin ƙawa na rayuwa, har suka tunkari annabinmu da buƙatunsu. A lokacin da suka buƙaci kayan duniya na jin daɗi, suka saka shi a gaba kan dole sai ya samo musu. Da ranshi ya ɓaci sai ya yi musu yaji na tsawon wata ɗaya, wato kwanaki 29. Amma saboda halin mata sai a hankali, yana shigowa gida sai ya fara haɗuwa da Nana Aisha. Tana ganin shi sai ta ce, ba ka ce wata ɗaya za ka yi ba, ai kwana 29 ne yau. Alhalin kuma a ranta ta yi kewarsa fa, tana Allah Allah ya dawo ne ma. Shi kuma lokacin ya ƙosa ya dawo wajen matan shi shi ma. Sai kuma ga abin da ta yi mai welcome da shi. Sai ya ce mata ai kwanan watan Musulunci 29 ne, sai ta ce to. Daga baya kuma sai Allah ya saukar da ayoyi akan cewa idan suna son jin daɗin duniya ne to su faɗa wa annabi ɗin zai sake su saki kyakkyawa su je su nemi abin da suke so. Idan kuwa sun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, su yi haƙurin zama a kowane hali da shi. To lallai Allah ya tanadar musu lada ninki biyu fiye da sauran matan duniya gaba ɗaya, sannan kuma zai ba su fiyayyen aljanna tare da manzon shi. Sai suka ce sun zaɓi Allah da manzon shi, kuma kafin hakan ma Allah ya ce in sun zaɓi rabuwa da annabin to Allah zai musanya mishi da wasu matan da suka fi su komai, waɗanda kuma ba za su saka shi ciwon kai ba, a cikin Suratul Tahrim. A hankali Ruƙayyat ta rinƙa tsiyayar hawaye a fuskarta cikin tsoro da nadamar abin da ta yi wa mijinta. Sosai ta ji tsoro ya rufe ta, ya za ta yi da haƙƙin mijinta da ɓata mai da ta yi, shin ita ta jawo kanta saki, in ta jawo kanta saki, ko ya makomarta za ta kasance? Shi kuwa ta tabbata Allah zai musanya mai da mai rufa mai asiri ko don haƙuri da ya yi ta yi da ita. Cikin kula ta riƙe hannun Aisha tare da cewa, na gode Aisha, Allah ya saka da alkhairi, na gode da tunatarwa. Kai ta jinjina cikin sanyi ta ce, Ba komai Ruƙayyat, yi wa kai ne. Cikin mamaki suka ɗago kansu suna kallon Inna da ta shigo tare da cewa, Haƙiƙa Aisha kin cika ƙawa ta gari mai tunasarwa, tabbas ke abin son ki yi ƙawance ga duk mai hali irin na Ruƙayyat ne, don za ki tunasar da ita. Haƙiƙa na ji daɗin kasancewarki tare da ‘yata da surukata. Sai ta kuma juyawa gun Maryam da ta yi ƙasa da kanta cikin kula da ƙaunar matar ɗan nata ta ce, Maryama, Allah ya miki albarka, Rabbi ya baki ladan haƙurin da kike yi, kuma insha Allah Umar kam zai sauya miki. Insha Allah zan mishi nasiha, zan kuma nusar da shi, zan fahimtar da shi illar rashin tausayawarsa gare ki. Cikin sanyi ta ce, Inna kar a yi mai faɗa, zai ɗauka ƙararsa na kawo. Murmushi ta yi tare da juyawa gun Ruƙayyat cikin haɗe fuska ta ce, Kin ga mata na gari su ne masu haƙuri da mazansu a cikin kowane yanayi matuƙar bai saɓa ma addininmu ba. Kin ga duk yadda yake mata tana gudun ɓacin ransa. Cikin sanyi ta ce, Inna, insha Allah ni ma zan kula, zan nemi gafarar Abban Salim, haƙiƙa na san ya yi haƙuri da ni da halina. Inna ce ta ci gaba da cewa, Haƙiƙa ya zama wajibi a gare mu, mu tausaya wa mazanmu domin suna buƙatar tausayawarmu gare su, sabida rayuwa ta juya, komai ya canza. Allah ya kawo mu lokacin da tsada ta yi mana kaka gida, sai dai mu yi ta addu'a. Allah ya kawo mana ɗauki don wannan tsada ba mutum ɗaya ta shafa ba, ta shafi kowa, kuma wannan tsada ba laifin kowa ba ne, muƙaddari ne, jarabawa ce. Mu dage mu samu mu ci wannan jarabawa, sannan mu gode wa Allah da ya ba mu zaman lafiya a ƙasar, don zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mata mu sa haƙuri a ranmu, mu riƙa gode wa mazanmu da duk abin da suka yi mana, komai ƙanƙantarsa. Zanin sallah ba wajibi ba ne sai super wax ba, kuma ba sai Holland ba, don super ta fi ƙarfin mai ƙaramin ƙarfi. Abin 25,000 ya koma 42,000, yayin da duk sauran zannuwan suka ninka kuɗinsu. Shin maza su ji da ciyar da mu ko da burukan rayuwarmu? Abincin kanshi sai hamdala, ba batun arha. Daga kan Maggi da da 200 ne zuwa yanzu ya je har 400. Sauran kayan masarufin ma komai ya yi wuta, bare a je ga kayan yaran da sai dai hamdala. Babban gatan da Allah ya mana dai mun samu zaman lafiya. Da ko akwai arhar, amma ba ka da kwanciyar hankali da za ka samu natsuwa, ana rayuwa ne cikin tsoro da firgici, ga dukiyar da abin more rayuwar amma ba natsuwa da kwanciyar hankalin da za a mora. Kowane shekara da yadda za ta zo wa bani Adam. Mu gode wa Allah, mu daina jingina tsadar rayuwar da muke ciki A kan wani abokin halitta kamar mu wanda bai da damar sauƙaƙawa ko tsanantawa. Mu koma ga Allah, mu daina alaƙanta tsadar da muke ciki a kan shugabanmu Baba Buhari. Ba Allah ba ne, ba kuma ba manzon Allah ba ne ba, kuma ba kun fayakun ne ba. Shi ma bawa ne kamar kowa, bai da ikon sauƙaƙawa ko tsanantawa. Sosai ta yi musu nasiha mai ratsa jiki, daga bisani ta juya gun Aisha ta yi ta mata addu'a, sannan ta bai wa Maryam haƙuri, ta kuma tasa Ruƙayyat a gaba ta yi ta mata nasiha. Sannan suka fito falon. Suna fita Aisha ta ce ita kam za ta tafi, aikin yamma na jiranta. Suna cikin haka Bashir ya zo ɗaukar Ruƙayyat, ganin Aisha za ta fita sai suka tafi tare ya sauke ta a ƙofar gidanta. Sannan ya juya da Ruƙayyat kuma ya nufi gida da ita. Tun a cikin mota Bashir ido ya zuba mata ganin duk jikinta a mace, ga fuskarta da ta nuna alamar ta yi kuka gaba ɗaya, sai abin ya dame shi. Cikin kula ya ce, "Baby, me ke damunki? Ko azumin ne ke wahal da ke?" Jiki a mace ta tsura mai ido tana mamakin yadda Bashir ke tausaya mata amma ita ta kasa mai uzuri a rayuwarsu. Shi ko ganin ta yi shiru ya sa da ya sauke ta ma bai fita ba sai bin bayanta ya yi. Suna shiga falon ya kalle ta cikin sanyi ya ce, "Ba ki da lafiya ko?" Kai ta girgiza mai alamar a'a. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Ok, ki kwanta ki huta. Bari na shiga kicin na fara mana aikin kafin su Salima su tashi daga Islamiyya na ɗauko su." Yana kaiwa nan ya nufi kicin, ita kam sai bin shi da ido ta yi cikin mutuwar jiki tana son mishi magana da ba shi haƙuri da neman yafiyarsa, sai kunya ta hana ta, a haka har zuwa dare. Bayan sun gama komai har Bashir ya kwanta, ita ko tana gefen shi tana zaune, miƙewa ya yi cikin sanyi ya ce, "Na manta abu a mota, bari na ɗauko." Har ya miƙe sai ya kuma zama, jin ta riƙo hannun shi cikin sanyi da kunya, murya a raunane ta ce, "Abban Salim, ka gafarce ni, ka min afuwa, haƙiƙa na san na kasance mai ɓata ma da kalamai na masu ɗaci. Hamma Bashir, ina tsoron me zan ce wa mahaliccina in na mutu da haƙƙinka. Ka yafe min, haƙiƙa na gane kuskurena, na kasa tausaya ma bare na ma uzuri." Sai ta kuma ta faɗa jikin shi tare da sakin kukan nadama. Cikin sanyi da jin daɗi ya tsura mata ido tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Share hawayenki matata, ni dama ban riƙe ki ba, na yafe miki duniya da lahira, Allah ya miki albarka bebi na." Haka suka rinƙa farin ciki da samun nishaɗi. Cikin sauri Bashir ya fice yana, "Bari ki ga wani abu." Bayan ya dawo ne ya dire kayan hannun shi, kayan yara masu kyau da tsada kala uku na mata da maza, sai turame guda biyu, leshi ɗaya, sai shadda mai kyau kala uku, sai sauran tarkacen yara su takalma, 'yan kunne, gyale da dai sauransu. Cikin mamaki Ruƙayyat ta bi shi da ido, shi kuma fuska a sake ganin ya samu lafiya a gun matar tasa ya ce, "Ga kayan yaranki Hajiya, ke ma ga naki, ni ma ga nawa, sannan naki za ki ɗinka da Salima, ni ko zan ɗinka da Salim. Kin ga sun samu kala shida shida ko?" Kai ta sunkuyar cikin jin kunya da nadama ta faɗa gare shi tare da gashi. Kai ta sunkuyar cikin jin kunya da nadama, gashi da ba ta yi magana ba ma da ba ta ji kunya a banza ba.
Haka rayuwa ta koma musu cikin wadatar zuciya da tausayawa juna da yi wa juna uzuri. Shi kan Bashir Allah ya ba shi ladan haƙurin shi. Maryam ce kwance tana baccinta, cikin sanyi ta ji Umar na jan yatsun ƙafarta. A hankali ta buɗe ido tana kallon shi, shi ko murmushi ya yi cikin sanyi ya ce, "Baby, tashi mu yi sahur kada mu makara." Ido ta lumshe tare da cewa, "Ni fa bacci nake ji Yaya Umar, na gaji." Da sauri ya miƙe tare da cewa, "Bari na kawo miki abincin, na san kin gaji kina ƙoƙari, ga Ramadan ga ayyuka sun ƙaru." Abincin ya kawo har gabanta sannan ya haɗa mata tea da kanshi ya bata. Ita kan Maryam Allah take godewa da ya canza mata halin mijinta. Yusuf da Aisha ko rayuwa ta ƙara musu daɗi cikin fahimtar juna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna A Tausaya wa Juna na Aisha Ali Garkuwa, wanda Woman 24 TV ce ta ɗauki nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin Hayatu Baba Zubairu wanda aka fi sani da Yaya Hayat. Insha Allahu za ku ji mu a shiri na gaba wanda za mu kawo muku wasu littattafan masu dama kuma masu tarin ilmantarwa da faɗakarwa da ɗan karen nishaɗi. Ga wanda yake buƙatar littafin nan da ma wasu masu ilmantarwa masu tarin yawa, sai ya nemo mu a wannan lambar, insha Allahu zai samu kowane irin littafi yake so na audio da ma document. Ga lambar kamar haka: 07039625239. Zan sake maimaitawa: 070 39 62 52 39. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.